Da jihohi, ƙananan hukumomi da rassa da unguwanni baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin Musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai.
Amin.
Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما يقيما تعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى
صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فيا أمة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بتحية مباركة طيبة، وهي wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu daman dawowa domin ci gaba da fassara littafinsa mai girma. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya mana albarka cikin abin da muke karantawa.
Amin.
Mu masu karatun da masu sauraron mu gaba ɗaya. Abin da muke yi na kurakurai saboda kasance mu ‘yan adam, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana gaba ɗaya. Muna roƙon Allah taimako da gudunmawa, ya mana gudunmawa cikin wannan karatu za mu gabatar yanzu, Allah ka taimake mu.
Amin.
Wannan tafsiri na Ramadana yana gudana a cikin masallacin Juma'a na ɗaya na cikin garin Jalingo, hedkwatan mulki na jihar Taraba a ƙasar Najeriya. Wannan masallaci mallakan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da marigayi Fadilatu Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta malam kurakuransa da malamin sa na tauhidi Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta musu. Jagororin mu tun da kan shugaban majalisar malamai ta ƙasa Sheikh Muhammad Sani a Jingir da mataimakansa da majalisar gudanarwa tun da ƙasa har zuwa jihohi da ƙananan hukumomi da rassa, Allah ka saka mu kowa da alkhairi. Muna addu'a ga mai martaba Sarkin Muri Alhaji Abbas Jidda Tafida, Allah ka saka masa da alkhairi, ka ƙara masa lafiya da mu gaba ɗaya. Yau 3 ga watan Ramadana, hijirar fiyan halitta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta da shekara 1445, wanda ya daidai da 13 ga watan 3, miladiyan haihuwar Annabi Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalam ta da shekara 2024. Allah ka ƙara mana guduma da gudumarka, ka mana kariya da kariyarka, ka mana taimako da taimakonka.
Amin.
Na'am, muna cikin Suratul Baqara. Za mu tashi aya ta 228 daidai a martani insha Allah. 229 a sharhi. Allah ka mana guduma da gudumarka, ka mana kariya da kariyarka, ka mana taimako da taimakonka.
Amin.
Allah ya ce, at-talaqu, shi saki, at-tatliqu, saki, alladhi yuraji'u ba'dahu, wanda ake yin kome bayan an yi shi, marratani, sau biyu ne. In ka saki matarka saki ɗaya, za ka iya dawowa da ita. In kai mata saki biyu, za ka iya dawowa da ita. Ai isnatani, biyu ne. Wa kana rajulu, mutum ya kasance, fil jahiliya, lokacin da babu shari'ar musulunci, idza tallaqa zawjatahu, in ya saki matarsa, summa irtaja'aha, sannan sai ya sake dawo da ita, qabla an tanqadi iddatuha, kafin ta gama iddanta, kana lahu zalika, an bashi haka. Wa in tallaqaha 1000 marra, ko da saki 1000 ya mata, za ta dawo. Wa qawluhu, da faɗinsa da yake cewa marratani, so biyu, zahiru, wannan abin da yake mafi fili ne, fi ta'aqub ne, cikin azabtarwa, wa adamil mu'ayyan. Haka ne ko? Fa imsaku, ko dai a riƙe matan, fa alaikum, yana kanku, imsakuhunna, riƙe matanku, ba'dahu, bayan saki biyu, bi an turaji'uhunna, ku dawo da su, bi ma'arufin, da kyautatawa, Shar'an, a shari'ar musulunci, min gairi diraran, ba tare da cutar da ita ba. Aw tasrihun, ko kuma ku sake ta, ku sallame ta, irsaluhunna, ko ku sake su, bi ihsani, da kyautatawa. Wala yahillu lakum, baya halitta a gare ku, ayyuhal azwaju, ya ku mazaje, an ta'khudhu, ku karɓa, mimma ataytumuhunna, daga abin da kuka ba su, min al mahuri, haka ne ko, na sadaki, shay'an, wani abu, idza dalaqtumuhunna, in kun sake su, illa an yakhafa, sai in sun ji tsoro, ai azzawjani, su ma'auratan guda biyu, Allah yuqima hududallah, ba za su iya tsaye da dokokin Allah ba. A nan kafin mu ci gaba akwai hukunce-hukunce kamar haka. Hukunci na farko, me saki? Jiya na ɗan fara maganar saki, ba da ka muke yi ba, muna yin sa ne da littafi saboda mai karatu ya je ya ƙara bincikawa ya gani. Za mu ji wani irin kalamai mutum yake yi ya yi saki, kuma saki yake yi, domin wannan abin yana da damuwa a cikin al'ummar musulmi, musamman matasa. Gidajenmu a matsayinmu na almajirai da kasan kotu haka yake. Wani magana ta zo ta gaya maka, ta ce gashi shi ya gaya mun malam, sai ka bai taɓa jin wa'azi ba. A cikin kuma headquarter musulunci yake. Saboda wani gaba ɗaya abin da ake yi ma shi hankalinsa daban, baya ma kusantar malaman sunna, hankalinsa ma bai kan addini, yana can yana ta shirmansa. Za mu ji wani irin kalamai ne za ka yi ka yi saki, sannan kuma in kai sakin, saki nawa ne kake iya dawo da matanka, saki nawa ne baka iya dawo da ita. A nan abin da malam ya faɗa ya ce ga abin da yake daga farko, idan mutum ya yi saki, fa in kana majnun, in ya kasance shi mahaukaci ne, amma yufiqu ahyanan, wani lokaci yana warkewa, wa auqa talaqa, sai yayi saki halin ifaqatihi, lokacin da ya warke, fa innahu yalzumuhu, ya lazumte shi, al-mashhur, a bisa magana mafi shahara. Shi mahaukaci ne amma yana shan magani, in ya sha magani ba za a gane ya haukace ba. Lokacin da yake lafiyayyensa sai ya saki matansa, to a nan sakin yayi. An fahimta? Ɗaya kenan. Wannan in yi wannan sakin, sakin yayi. Hakan nan ya lizumce shi, ya'ani abin nufi, man shariba muskara, wanda ya sha abun maye, ma'iya mai ruwa, ka kamrin, kamar ya sha giya, amidan, da gangan ya sha giya, ba wai bashi aka yi bai sani ba, mukhtarin, yana mai zaɓa da kansa, fasakira, sai ya yi maye, minhu, da gare shi, summa tsallaka zawjatahu, sai ya saki matansa, fi tilkal halati, a wannan hali, lazima talaqu, saki ya lizumce shi. Yace nawa nawa wannan giya burkutun nan? Aka ce kaza, ce ba shi na kaza. Da ya sha kawai, ya sha ya bugu ya ihu, sai ya ce wa matarsa ya mata saki 1000, ta saku. In ya farfado sai a ɗauki uku, sai a masa bulala 990 da casa'in. Ta saku. Shi ya zaɓa, amma wani ya zai ce sha giyan nan ko ya harbe ka, sai ka sha. Ya ce ƙara, ka ƙara. Ya ce ƙara dai, ka ƙara. Ya ce sai dariya ya tafi abinsa. Ka zo ka bugu ka ringa ihu kawai, ka zo ka ce matarsa, ka ce mata ka mata saki 1000, to bata saku ba, bata saku ba. A gane karatu, dan ba kai ka zaɓa ba, bata saku ba. Hakan nan kamar yara, ka zo ka ce wannan tsumin fa, ya ce kaza kaza, a ce tsumi ne na gayu. An fahimta? Bata saku ba. An gane karatun? Amma in kai ka sha da kanka ka sake ta, ta saku. Ana duka hadisai ne nake karanta maka, kar ka ce babu dogara, dukansu. An fahimci karatun? Saboda haka ta saku, ba a masa hanzari a nan. Ɗaya bayan wannan, sannan nufinsa kuma ga saki shine lafazi wanda mutum zai yi na kinaya da kuma wanda yake na ɓoye. Kamar ya ce mata izhabi, tafi. Kun gane ko? Insarfi, juya. Bal walau bi qawlihi asqini, shayar da ni ma ruwa, au a'tini, ki bani giza a magani, au asha, ko abin da zan ci. Fa mata qasada dalaqaha bi adi hadhihi al alfazi lazima talaq. A rufin sai yana cewa ba ni ruwa in sha, yana nufin sakin ta yayi, ko juya nan, ko tafi a nan, ko ba ni magani.
Amma a nufin sai yana nufin sakinta yayi, to ta saku. Nufinsa ake nufi a nan. An gane? Wa man tallaqa zawjatahu, wanda ya saki matarsa, fi halatil ghadab, lokacin fishi, fala yu'dhar, ba masa hanzari. Za ga da suna cewa wai ai ransa ne ya ɓaci. Idan ranka ya ɓaci ka saki mace, ta saku. Me aka rama kalla, wallahi na ne raina ne ya ɓaci, har na je na ce mata ma na mata saki uku. Wai so yake dole kafin ya tambaye ka sai ya tambaye malamai kusa 50. So yake inda ya ji ɗan laushi laushi sai kama. Wai raina ne ya ɓaci. Wace ranka ya ɓaci? Cikin abin da hadisi sahihi ya tabbata, Annabi Musa, shedan ya gaya masa magana, ai ana kawo hujja ce duk ƙinka da mutum in ya faɗi gaskiya ka yadda, ko da shedan ma ya faɗi gaskiya, Allah ya ce ma annaba manzanni ku yadda. Shedan ya gaya wa Abu Hurairah maganan gaskiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yadda. Duk inda kake mutum ya faɗi gaskiya ka yadda. Shedan ya ce ma Annabi Musa, idan kana magana da matanka, kana magana tana mayar maka, in a tsaye kake ka zauna, in a zaune kake ka kwanta, in a kwance kake ka sha ruwa, in ka sha ruwa ta iya ce to ka fita. Yace dan kada ranka ya ɓaci ka sake ta, dan zaka faɗa damuwa. Sai Allah ya ce Annabi Musa gaskiya ya gaya maka. Saboda haka za ga suna cewa za ga wanda ba sa kan tafi musulunci, yan zari ruga, sai ringa cewa ai ransa dai ɓaci. Wallahi ranka ya ɓaci kai saki 100 a musulunci, sai a ɗau uku a ajiye, a ɗauki sauran a maka bulala. Wannan abin da shi ne abin da musulunci ya tsara. Saboda haka duk wanda ya je a nan ya saki matarsa wai duk lokacin da ransa ya ɓaci ya saku. Yawa, illa idza gaba an ihsasihi, sai dai shi yana da wani ciwo, aka ɓata masa rai sai ya haukace. Haka sai ya suma. Saboda ransa ya ɓaci, ciwo yake da shi. Da ya suman ya farfaɗo bai gama dawowa ba sai ya saki matarsa, to ba ta saku ba. An fahimta? Yawa, to ba ta saku ba a nan. Don a nan shi kawai mahaukaci ne yake. In ji Imamu Sawi haka ya faɗa, Sheku Sawi, in ka duba cikin Bulghatus Salik. Bayan haka, in ji malam, wani maganganu muna yin su ne don ka san abun nan. Wa man kanat lahu zawjatu, wanda ya kasance yana da mata, ismu ihdahunna Zainab, ɗaya sunanta Zainab, wasmul ukra, sunan ɗayan Safiya, sunanta Safiya, wa ma ashbaha zalika, da makamantan haka, dukansu da makamantan haka. Wa nada ya Zainab, sai ce Zainab, fa ajabatu Safiya, sai Safiya ta ce na'am, min gairi an yaraha, ba tare da ya ga Zainab ba. Fa qala laha anti taliqun, sai ce na sake ki. To fala tutalliq, bata saku ba, bizalika, ga haka, li'annahu yuridu Zainab, domin Zainab yake nufi. Nan bata saku ba. Shine mazhabar Malikiya, shine hadisin ƙarshe, shine abin da salafu salih, sahabbai, khulafa suka tafi akai. An fahimta? Yawwa. Yace Zainab, sai Safiya ta ce na'am, sai ce ya sake ta. A wata mazhaba ana cewa Safiya ne ko? Bayan wannan, in ji malam, ya ce wa man ƙala, wanda ya ce li zaujatihi, ga matansa, anti kaddammi, ya ce ake kaman jini ne a guna, au kal maitati, ko kaman mushe, au kalahmil khinzirin, ke ake da alade ma ɗaya kuke. Lazimahu talaqu salasa, saki uku ya mata. Ta yaran jini kawai, mushiya, dube ta aladiya, to saki uku ne. Domin haramu ne duk wani abu. Sai sa ake aiwa ya suke dukan mutane, saboda ya riga ya sake ta kuma iya kwanta da mahaifiyar, ya zo ya kwanta da ita, ana aiho 'ya'yan zina. In yayi wannan, shikenan kawai ta saku. Yawwa. Malam ya ce wannan kalaman da ya yi ta riga ta saku. In ya ce ba haka yake nufi ba, sai dai in ya rantse. Wa halafa, zai rantse, in arada nikahuha annahu lam yurid bi, ya ce shi fa ba yana nufin da ya ce alade ba ita yake nufi ba, can wani alade yake nufi. Da ya ce mushiya ba ita yake nufi, wani abu, sai kuma ya rantse. Kuma ko da ya rantse ne, in an yadda dai a zuciyarsa, idan ya ɓoye ne, duk lokacin da ya sadu da ita ta yi sunna, shi kuma ya yi zina. Wa man qala li zawjatihi, wanda ya ce wa matarsa, la sabila li alayki aw la mulku li alayki, a to an yanzu ban da iko ma a kanki, to ni yanzu ina da wani dama a kanki ne? Ba abin da ke gara ma ki kawai.
Lazimahu talaqu salasa, saki uku ne. Ya mata saki uku. Fil madkhuli biha, cikin wanda ya sadu da ita. Ya mata saki uku. Illa sai dai in ya kalli itabin, don yayi ne don ya ɓata ta. Kama idza kanat taf'alu umuran, tana yin wasu al'amura, la tuwafiqu garduhu, wanda bai dace da abin da yake so ba, kuma tana yi bigairi izinin minhu, ba tare da izinin sa ba, to fala shay alaihi, babu komai a gare shi. Idhal itabu, domin zargi, qarinatu wa bisatun ne dalun ala adami iradati talaqi. Takan yi abubuwa da yawa, ta zo ta yi, ta ce mai gida zan je kasuwa, ya ce sai yau zaki tambaye ni? Da tun lokacin da kike zuwa me yasa ba ki tambaya na? Ai abin da kika dama zaki. To malamai sun ce saki ɗaya ne, wasu malamai suka ce a ba saki ba ne, yana yi ne yana jefa mata kalman da nan gaba zai mata saki uku. Amma kawai ta zo ta abu ce ni ba ni ba ke, ko kuma ai ni ban da mulki, ban da iko a kanki, to wannan saki uku ne. Sai dai wannan. Wa man qala, wanda ya ce alhalalu haramun biduni alayya la af'alu kaza, ya ce in na yi kaza komai ma ni haram ne a gare ni, kuma ya zo ya abu, to matar ta su saki uku, dan matar ta zama haram a gare shi. Kun gane? Yawa. Ko ya ce shi komai ma abunsa haram ne, to har da matar ta zama haram a gare shi. Wa amma in lam yasiluha wala waliyuha wa mazzaqahu ba'da an katabahu fala yalzamuhu talaqu li adami azlihi. Yazo ya ɗauko baro da takarda, sai ya rubuta shi Zaidu ya saki matansa Bela saki uku, ya rubuta, sai ya zauna a ɗaki yana kallo, yana kallo, yana kallo. Ta ce assalamu alaikum, sai ya ɓoye aljihunsa ya soki, ya ce wa alaikum salam. Sai ta shigo, lafiya na ganka shiru? Ya ce kalau. Me ya faru? Ce ba kofi. Bayan ta fita sai ya yayyaga, to sakin bai yiwu ba. Amma inda lokacin da ya rubuta yana karanta sai ta zo ta gani, to ta saku. Ko a lokacin wani waliyinta ko ɗan uwanta ko abokinsa ya shigo, ya ce ya me kake da? Ya ce wallahi saki uku ya rubuta matarsa, to ta saku. An fahimta? Idan mutum ya zo ya same ka, ya ce Malam Abdullahi, ka ce na'am, ya ce da Allah rubuta masa takarda ya saki matan saki uku, to sai dai ka rubuta ta saku saki uku. In ya ce ya saki matarsa, sai ka ce dan Allah ka ce ɗaya, ya ce ɗaya, sai ka rubuta, don ya zama fi'ili madi. Amma in ya zo ya ce da Allah rubuta masa takarda zai saki matarsa, sai karɓi biro takarda ka ce dan Allah ka yi haƙuri, bata saku ba, mustaqbal ne. An gane? Nan gaba ne. An gane karatun? In ya ce ya saka, ka riga ka ji kai ma ya gaya maka, to ta saku. Amma ya ce zai saka nan gaba ne, karɓa ka bashi haƙuri, bata saku ba. Kamar ya rubuta takarda ne ya ɓoye, ya ce ya sake ta saki uku, bata gani ba, tana nan a matarsa, ya ɓoye a cikin kwalla, sai da aka shekara 20 ko 30 ko 10 ko wani lokaci, ta zo tana buɗe buɗe kawai sai ta gani. To daga ran da ta gani ta saku, daga ranar za ta fara idda, ba tun a lokacin ba. An gane karatun? Yawwa. Sai Mala ya ce, arafna bis Sudan, mu nan ƙasashen baƙaƙe, annar rajula idza arada an yutallika zawjatahu aw qala lahu, in yana so ya saki matarsa, ko ya ce mata, ko ya ce masa sake ni, sai ya ce afautu anki. Fa hadha al-lafzu wa in kana min al-kinayati al-khafi fasara li kasrati al-istimalihi kal kinayati adh-dhahira ne bin nazari li urfihim. Fa in qala laha afautu anki min ghairi an tatluba minhu talaqan wadda'i nafihi. To Mala ya ce ana dubawa nazuru ila al-maqami, ana duba abu abu. Suna magana da ita hira, sai ce a na yafe miki ko na sauwaƙe miki, ai ba komai, hira suke yi. To nan ba saki ba ne. Matan ce ni abin da kake mun wallahi tallahi ya ishe ni kawai, kuma sakin ne ka yi. Sai ce na sauwaƙe miki, to ta so. Kun gane karatun? An gane karatun? Sai ce na sauwaƙe miki, ta saku. Sai ce a eh shikenan na yafe miki, ta saku. Ni abin da kake ya ishe ni wallahi, ka sake ni kawai, ka sake ni in tafi gidanmu. Sai ce na yafe miki, to ta saku. Sai ce na sauwaƙe miki, to ta saku. Amma idan hira suke yi, sai wani abu ta ce, oh mai gida na sha da azumi, ta ce na sha madaran kan nan ya mun sanyi, Na ji daɗi, ya ce a ba komai, na yafe miki, ko na sauwaƙe miki, ko yanayin Hausansa. Zai yiwu shi ba Bahaushe ba ne, bai san gane cewa na yafe miki ba, sai ce na sauwaƙe miki, wannan ba komai. An fahimta? Amma in faɗa suke yi, ya ce na sauwaƙe miki ko na yafe miki, to ya sake ta. An gane karatun? To wannan shine. Bayan wannan, idza tallaqa ar-rajulu zawjatahu wa huwa maridun mardan mukhawwafan famata min mardihi haza fa innaha tarithuhu walau tallaqaha salasan. Yana cikin jinya, iya da mata uku, iya da mata huɗu, ko mata uku, ko biyu, ko ɗaya, yana bai da lafiya, sai ya dubi ɗaya ce ya sake ta saki uku, ta saku, sai ta tafi gidansu, ta je ta yi idda, ta gama, ta yi aure. A jinyan nan sai da ya shekara 20 yana jinya bai warke ba. Ta je ta yi aure, ta hayayyafa, sai ya zo ya mutu, za ta zo ta ci gadonsa. Sai dai in ya warke, amma in ɗan dama dama ya je yana fita gida yana dawowa, aka ɗan waje ya je ya dawo ya mutu, za ta ci gadonsa. An fahimta? Saboda ya sake ta ne dama don ya kore ta kar ta ci gadon shi. An fahimta? Hakan nan bai da lafiya, kawai ya zo ya kwanta a asibiti, ga su doctor nan. Ya zo ya ɗan samu sauƙi, sai wata doguwar mata ta zo na gaishe shi, ya tashi ya zauna. Ya ce wannan ba ka ce ai bazawara ce. Ya ce tashi hankali. Kawai yana da kuɗi, to ka san su mata kuɗi suke so. Sai ce in kin je ki dawo. Da ta je da ta kewaya, sai ya ce wa matan, sai ce ke bar nan. Ya ce wa 'ya'yan ku tafi, za mu yi magana. Sai ya ce ina son ki. Ta ce to Alhaji, wa zai ki ka, ranka daɗe. Sai aka daura aure. Ana daura aure sai ɗansa ya zo ya ci. Sai ya ce ba auren, to auren ya mutu. Amma ana ɗaurawa sai lallabe ta a gadon asibitin ko ya ɗan shiga gu sai dai ya sadu da ita. Auren ya mutu amma ta ci sadaki. Ana ɗaura auren ya sadu da ita kuma sai ya mutu. Ta ci sadaki, ba ta da gado. Domin ya aure ta ne a cikin jinya. Don ba zai ƙaro musu mai gado ba. An fahimci karatun? Yawwa, yana asibiti ko ya dawo gida, kawai ya zo kawai sai ya ce ina ruwanku, ya zazzagi 'ya'yan. Ya ce a ɗaura masa aure, ka ɗaura mishi aure. To ana ɗaura mishi aure ta tare, ita kuma ta taho abinta, ya zo ya kwanta da ita. Ya kwanta da ita kawai shegari ko yanzu sai ya mutu. Ta ci sadaki amma ba ta da gado. Amma da ya warke garau abin sa ya auren, sannan kuma jinyan bayan wani lokaci sai jinyan ya dawo, to za ta ci gado. An fahimci karatun? To wannan ɗaya kenan a cikin wannan karatu. Na biyu shine saki uku lokaci guda. Duk mazahib guda huɗu sun yi ittifaki, in ka ce ka saki matarka, ka mata saki uku, ko ka sake ta, ka sake ta, ka sake ta, saku. Hadisin Rukana da ake cewa ya yi saki uku, manzo Allah ya zo ya ce na mayar maka ɗaya, hadisin bai inganta ba. Ka je ka samu makanikan hadisi ka gani, suka ce bai inganta ba. Ɗaya. Na biyu, Sayyidina Umar iya daga cikin wanda Allah ya turo mala'ika Jibril ya ce ka gaya wa Umar, Allah ya ce na yarda da shi. Duk abin da Umar ya yi na karɓa. Musulunci bai ci gaba ba sai da manzo Allah ya ɗaga ya ce Allah ka musuluntar da Umar, don musulunci ci gaba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah, Imamul Bukhari ya kawo hadisin, ya ce inna Allah ja'ala al-haqqa ala qalbi Umar wa lisanihi, wa fi riwayatin ala lisani Umar wa qalbi. Allah ya sanya gaskiya a zuciyar Umar da harshensa, duk abin da Umar ya faɗa haka yake. Manzo Allah a yaƙin Uhud, Imam Bukhari ya kawo hadisin, ya zo ya hau kan dutsen Uhud sai kama rawa, ya dake shi, ce ka nitsu, ya ce annabin Allah ne a kanka da shahidai guda biyu ɗan aljanna, wanda duk abin da suka yi a musulunci Allah ya karɓa. Ya ce da khalifa na na farko, a lokacin akwai Abubakar da Umar da Usman akan Uhud. Ya ce ka nitsu, ce annabin Allah ne a kanka. Saboda haka Sayyidina Umar ba wasa ba ne, kaga mutum ya soki Umar kafiri ne. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zo an fara musulunci, Kaɗan kaɗan ake bin mutane. Yanzu mutum ya zo zai musulunta, kar ka zo ka ce shan giya ba kyau, shan kaza ba ruwanka. Ka lankwata mar kalmar shahada. Kuma za ka yi azumi duk zafin nan, ce kai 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 kai, ba ruwanka, lankwanta masa kalmar shahada. Musulunci da ya zo reno, Larabawa sun fi kowa ƙwarewa wajen shan giya a duniya. Sun fi kowa ƙware, duk duniya ba mai kyau shan giya. Sun daɗe suna sallah kuma suna shan giya, musulunci bai damu ba. Sai daga baya aka hana da cin naman daji haka, su jaki da sauransu. Lokacin da aka saukar da aya "Fa hal antum muntahun", aka ce in ka shiga garin Makka gaba ɗaya soyayyen naman jaki ne da naman waje na dabbobin waje wanda suke na haram da na abin nan aka rinka zubarwa da giya din da ka bi kawai sun hannu lokacin musulunci ya shige su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa'azi, kawai tauhidi ake ta dasa wa mutane mafi yawanci. Bayan ya rasu, sai na Abubakar ya zo ya ɗauka. Hikimatu min tarikh, in ka duba za ka gani akwai mutane guda shida, zan zo da shi in karanta maka nan insha Allah. Sun yi da'awan annabta. Akwai Tulaiha. Tulaiha almajirin annabi ne. Yaro ne matashi mai basira. Har ya ce shi annabi ne, an saukar masa da ayoyi, babu da lokacin da zan kawo wannan labari yanzu. Har ta kai wannan abun ya matsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har an haɗa jagora za su yaƙe shi. Manzo Allah ya rasu. Sai na Abubakar yana karɓan wannan shugabanci, abin da ya fara zartarwa. Ha'a, in ka raba musulmi kashi 100, 80 sun yi ridda. Wasu ma sun ce ba za su ba da zakka ba. Ka duba Itmamul Wafa fi Tarikil Khulafa ko fi Siratul Khulafa, ko ka duba Hikmatu min Tarikh din ka gani. Alarammomi sai da aka kashe mutum 70 da wani abu. Baƙin ciki ne ya sanadin sai na Abubakar ya rasu. Baƙin ciwon zuciya ne ai ya kashe shi. Ina alaramma wani aka ce an kashe shi. Ina alaramma wani an kashe shi. Suka je suka yi gona suka sa mata Hadiqatul Maut. Lokacin da zuciyar sai na Abubakar ya buga ya rasu, shekararsa 2 da wata 6, sai na Umar ya zo ya ɗauka. Sai da ya shekara 10 da wata 6 akan kalifanci. A lokacin ne aka ringa zartar da abubuwa. To daga ciki ya zo ya tara sahabbai kaf, ya ce daga yau abin da ake a jahiliya, manzo Allah ya kira mu, ya ce mutane suna wasa da saki, Allah ya ɗau ransa. Sai na Abubakar ya zo mun zauna, Allah ya ɗau ransa. Ya ce na tabbatar daga yau duk wanda ya saki uku lokaci guda ta haramta sa. Ya sa hannu, sahabbai suka sa hannu suka mar mubaya'a. Duk mazahib guda huɗu kaf ɗinsu sun yi ittifaki saki uku lokaci ɗaya ta saku, babu mazhabar da ya musu, babu shi. Bari in gaya maka, je kai karatu. Na ɗaya, ka duba Jami'ul Ulum wal Hikam ko kuma Tafsiru Allah. In ka duba Imamu Ibn Taymiyyah, wasu suna gani a baya-bayan nan saboda tauhidinsa da aƙidarsa da za a yi annabi a baya ba zai iya zama. Ina gaya maka ƙimarsa ne, ba na ce maka annabi ba ne, kamar ci karatu na. Wata rana iya karatu a zaure, sai wani ya masa tambaya akan hukuncin saki uku lokaci guda. Sai ce a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan tambayar da kai kace ka taɓa jin wani malami ya faɗa haka ne. An taɓa samu wani ya yi saki uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya duba ya ga ya musulunta, farkon musulunci ne, bai ma daina shan giya ba, bai ma san me manzon Allah ce to a barta a ɗaya, saboda ana tattaro musulmai ne lokacin. Ibn Taymiyyah ya ce to amma sai na Umar ya tabbatar ko babu wanda ya musu har yau. Da almajirin ya fita sai je ba da fatawar cewa in kai saki uku lokaci guda za ka iya mai da ita, saki ɗaya ne. Aka zo aka kama ɗalibin, ka duba littafin da na gaya maka. Wa ya gaya maka wannan fatawa? Ya ce Imamu Ibn Taymiyyah. Aka je aka kira Imamu Ibn Taymiyyah a gaban khalifa. Kai ka faɗi wannan magana? Ya ce eh, ga yadda zan yi bayani. Ba a bar shi ba, khalifa ya sa aka kama shi, aka sa shi a kurkuku, a nan ya mutu bai fito ba. Tun da sa ya gudu bai fito ba har ya mutu saboda wannan fatawa. Ka duba littafin da na gaya maka. Ya ce sai na Umar ya hukunci ji khalifa. Kai waye kai? Ya ce abin ne bayani. Ya ce kai waye kai? Umar ya magana, kana so ka ja mana bala'i a duniya? Manzo Allah ya ce kaza kan Umar, ka zo ka ce kaza, ku ne kuka fara yanzu kaza kaza, ce ku sa shi a kurkuku. Sai da ya mutu, wallahi tallahi bai fito ba. Jana'izarsa mutum 500,000 ne suka zo sallarsa.
Ya ce abin da ya bayani, ya ce tun da dai ka faɗi wannan, kun fara fito da wani abu damuwa. Saboda haka duk mazahib guda huɗu, mazhabar Imamu Abu Hanifa, mazhabar Imamu Malik, mazhabar Imamu Shafi'i, mazhabar Imamu Ahmad bin Hanbali, su ne manyan mazahib wanda duniya suka yi ittifaqi a kai. Hatta Saudi suna bin mazhabar Imamu Abu Hanifa ne, mazhabar Imamu Ahmad bin Hanbali. Sun yi ittifaqi in kai saki uku lokaci guda ta saki. Imamu Suyuti ya ce ban taɓa yanka kaza da hannuna ba, wallahi azim, in na samu wanda ya ba da fatawan cewa in kai saki uku lokaci guda za ka iya mai da matan saki ɗaya ne, ya ce wallahi, wallahi azim, la azbahannahu bi yadayya, zan yanka shi da hannuna. Li'annahu khalafa sunna, domin ya saba wa sunnan Annabi. Ka duba Hisnul Afham min Juyushil Awham na Shehu Usman bin Fodiyo, ya ce duk mutumin da ya ba da fatawa cewa idan an yi saki uku lokaci guda ɗaya ne a dawo, ya ce kai ta dukansa sai ya mutu, domin khalafar jama'a, ya saba ma jama'a Ahlus sunna wal jama'a. Ka duba littafin. Saboda haka idan mutum ya yi saki uku, ka zo ka bashi fatawan cewa wai ɗaya ne, zina ka haɗa. Allah ya tsare mu. To saboda haka shine at-talaqu marratani, sakin da zaka yi ka dawo da ita ɗaya, in kai na biyu zaka iya dawo da ita, amma in kai na uku fatatka, ta nisantar maka, ko lokaci ɗaya ko daban-daban ko kaza. Sannan in ka saki matarka saki ɗaya, ta je ta yi aure ta dawo, wannan saki ɗayan na nan. Sai ka ƙara ɗaya, ta sake zuwa ta je ta yi aure ta dawo, saki biyun na nan. In ta ƙara ɗaya sai ta sake aure, ya zama uku. An fahimta? Ko da ta yi aure, wannan auren ta bai zubar da shi ba. An fahimci karatun ko? Kar ka zo ka ce ai ya zubar da shi, bai zubar da shi ba. Allah ka tausaya mana. To saboda haka, na biyu sai ce illa an yakhafa alla yuqima hududullah, sai dai in suna tsoron ba za su tsaye da dokokin Allah ba. Ai la ya'tiya bima haddahu lahuma, ba za su zo da abin da aka iyakance musu ba, min al-huquqi, na haƙoƙi. To fa in khiftum, in kun ji tsoro, alla yuqima hududullah, in sun ji tsoron ba za su tsaye da dokokin Allah ba, fala junaha alaihima, babu laifi a kansu. Haka ne ayan take?
Na'am.
Haka ne ko? Fi maftadat bihi, cikin abin da za ta yi fansa da shi, nafsaha, wa kanta, min almali, na dukiya, li yutalliquha, don ya sake ta. Ai la haraja ala zawji, babu laifi akan miji, fi akalihi, cikin karɓan wani abu, wala zawjati, ko mata, fi bazalihi, cikin bayarwa. Tilkal ahkam, wancan hukunce hukunce, almazkura, wadda aka ambata, hududullah, dokoki ne na Allah. Fala ta'taduha, kar ku tsallaka ya ku musulmi. Wa man yata'adda hududallah, duk wanda ya tsallaka dokokin Allah, fa ulaika humuz zalimuna, wa'annan su ne azzalumai. Ga abin da ake nufi, wannan ana nufin kul'i ne. An fahimta? Me kul'i? Shine jiya na fara magana. Kul'i kala kala ne. Akwai ka auri mace bazawara kuma ka fi ƙarfinta wajen jima'i. Mijinta da ta aura yana da ƙarfi 10 ko 20 ko 30 ko 40. Yanzu mijinta ya sake ta ko ya mutu, ta zo ta aure ka, ta samu ƙarfin ka 100 ko 90 ko 80. Ka duba Mawsu'atu Shamila fi alaqatir rajuli bi imra'ati. Sai ta zo ta same ka da wannan. In ta kai shekara 40 ba ta ɗauka ba. In ba ta kai ba za ta ɗauka, sai ka yi haƙuri. To a nan ta zo ba za ta iya ɗauka ba, to fansan kanta za ta yi, sai ta baka kuɗin da za ka je ka yi aure. Amma haka kawai mace kamar riga ne. In akwai ɗan wajen ya yi haƙuri, zan yi misali ne saboda kyawawan mutanen wajen, dan ina gani a Jos da Abuja ana auro su. Nan wajen ina ne? Mambila ko? Ya je ya aura, sai ya auro kyakkyawar yarinya, amma kuma talauci da azaba ya dake ta, can ma bai fito da kyau. Ya kawo ta cikin Jalingo, ya ba ta faro ta sha, ta sha AC, ta yi kyau, ta ganta ta tsayi cak, shi kuma yanzu wala shi ne. In kana jin kaset da zaka ji ina wannan magana. Ne wannan case ɗin, ɗan majalisa ne na jihar Suwatan. Ya nemi namba na, ya ce tana yawan jin kaset ɗin Alburhan. Ya kai ta gun malamai ta ki zuwa. Ya zo Jos, ya zo ya same ni. Ya ban lambar ta, na kira ta, sai ta zo. Da ta tako ta, wala baka isa ka ce baka bace. Ya je riga yana wucewa a cikin ɗan majalisa ne, sai ya ganta, ko sai zai aure. Ya kashe kuɗi ya aure ta. Har da Sadakinta ma wai, amma ni ba tabbatar da wannan ba. Da ya aure ta, yana da uwar gidansa, sai barta a jihar su, sai kai ta Dubai da matan shugaban kasa da suka sauka, suna ta harka a lokaci. Da ya zo sai ya faɗi. Ya faɗi, ta saba da matan shugabannin ƙasa, tana ta harka, ta fi shi kuɗi. Tana zuwa ta ce, "Malam." Na ce, "Zauna." Ta ce, "Allah malam, ba zan zauna ba, Allah ba zan zauna ba." Ya ce, "Haba hajiya, wai dan ni ne ma." Ta ce, "Allah malam, ba na cin shi, ya faɗi kuɗin shi." Ta yi turanci, ta yi larabci, in ka ganta baka yi za ka kalle ta sau biyu ba, tsabar sifa da kyau. Na ce, "Ba za ki iya biyan kuɗin shi ba?" Ta ce, "Allah zan iya malam, zan iya. Waye shi?" To ka je ka auro ta, ta zo ta goge, ta ci ta ƙoshi, ka ba ta, ta sha ruwa da kyau, ta kalli jikin ta ga ta yi kyau, kai kuma yanzu kuɗin ya ƙare. To mace dama mafi yawan mata kashi 100 in ka ga ta aure ka, ita mace ba ta samu wanda ya fi ka ba. Wani ɗabi'ar mace ne. Kar ka zo ka ce kuna soyayya, billahi azim ba ta samu wanda ya fi ka ba.
Kwarai kuwa.
Ko ka da ko baka da ba, haka nasi nake karanta.
Haka ne.
Kaga mace ta zauna da kai, to kawai tana manage ne. Duk yadda kake gani tana son ka, wallahi ba ta samu wanda ya fi ka ba. Ta samu wanda ya fi ka, za ta ajiye ka. Duk ƙuruciyanka, duk tsufanka, duk kuɗinka, in ta samu wanda ya fi ka za ta ajiye ka. Ita mace haka take. Ai ba a faɗa ne wani abu a wa'azi ne da za ga yadda annaba suka yi da matayensu, kuma ba a faɗa ne, an hana faɗan wannan. Saboda ka je ka auro ta, ka kawo ta, ta ga ta ci ta ƙoshi ta dire ta, ita ce ita ba ta son ka. Lokacin da ka je ka auro ta, da kuɗin motar da ka kashe da sadaki da kuɗi duk miliyan 2 ka kashe. Yanzu kuma ta zo ta ci ta ƙoshi, to alƙali zai tura wakilansa irin Kano to Jidda, gogaggun 'yan matan nan, matan nan 'yan duniya. Ta ci duniyan har ta gaji, ta dawo kawai ta zo ta zama na Allah. Ta yi shafe-shafe har ta zama kamar hawainiya. Ta kai mata Kano to Jidda, ta dawo ta gaji, ta koma ma shirin fim. Ta dawo kuma sai ta zo ta tsaya, sai su tsaya a nan, ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ta tsaya tsakiyarsu, sai su kalle ta, ta cire hijabi. Mata da 'yan uwanta su kalle ta, kendir ta ce, "Sa hijabi ke su fito." Ce, "Ranka daɗe, wannan mace ce." Kuma a lokacin kun haifi 'ya'ya 10. Akwai mai wannan sifar wanda ta fi budurwa, tana da 'ya'ya 10, mata budurwa na gaya maka, saboda siffar ta da kyanta. Ta ce wannan a yanzu ta saurare ka, ka ba da sadaki ta aure ka kashe miliyan 20. To sai ta baka 20. Haka nasu ya ce, shi ne maganan a nan. Kuma a lokacin da ka aure ta ka kashe miliyan 5. Irin matan nan ne suna 'yan mata kyawawa, tana aihuwa sai ta raguɗe. Cikin ya yi ta ɗanyi doro, ta ɗanyi haka, ta maɗe dai kawai, ga ta nan ga kamanta. Saboda aihuwar da ta yi ya nakasa ta. Ta zo kuma ta ce ba ta son ka. Kuma aka bincika aka ga duk abin da ake yi na ka'ida kana yi wajen zama da abinci da tufatarwa, kana iya ƙoƙari. Me yasa ba kya? Ta ce wallahi raina ne baya son shi ranka, ni dai ba na son shi. Kuma aka ce in zauna da shi zan iya mutuwa. To musulunci ya ce ku rabu. Ko da haka sai a zo a ce to, sai zo su tsaya su kalle ta, ta tube hijabi, su kalle ta ce sa hijabi. Ce ranka daɗe, wannan dai fitina ne irin namu na mata. Wannan yanzu da neman ta da kuma bai wuce rubu dinari ba, 120,000 man ka ba za ka aure ta. Kuma a lokacin miliyan 5 ka kashe, to 120,000 za ta baka. Ai mace kamar riga ne. Shine kul'i. Ina fata an fahimci karatun. Lokaci ne? Eh? Ne? Bismillah, ci gaba. Me zan faɗa? Ya kuke a ƙa'ida? Wa yake, ya kuke a ƙa'ida? Eh? Ina fatan gane karatun. To saboda haka ita mace kamar riga take. An fahimta ko? To saboda haka sai shine Allah ya ce in ta san ba za ta tsaya dokokin Allah ba, matuƙar ta zauna da kai, gaskiya ba ta so, saboda wasu abubuwa kamar yadda na gaya maka dama, duk yadda kuke ganin kuna soyayya, wala ba ta samu wanda ya fi ka ba. To kuma an zo an yi auren, sai ta tuno wannan abu ba sun haihu ɗaya, biyu, uku, huɗu zuwa sauransu ma. Ya ce ita kuma wannan abun sai ya taso. To musulunci ya ce kar ku tilasta ta, dan za ta iya hallaka. Rai ne ba a tilasta shi, sai ta fanshi kanta. An gane? To wajen fansan kan shine wannan. To kafin aran mai ci gaba, kamar yadda aka sani, Shi sakataren tafsiri ya ce a muku bayanin neman taimako, a taimaka fi sabilillah. Wannan shine alaman ci gaba na addinin Musulunci da kuma watan Ramadan ne. Abinda ka bayar Allah zai ninninka maka. Allah ka taimake mu. Ci gaba.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Fa in dallaqaha zawju, idan mijin ya sake ta, ba'da isnataini, bayan saki biyu, fala tahillu lahu, ba ta halitta ga mijin, min ba'du, bayan nan wannan saki, al-talqatu thalitha, bayan saki na uku, hatta tankiha, ta tazawwaj, zawjan ghayrahu, sai ta auri wani miji ba shi ba. Wa yada'uha, kuma ya sadu da ita, kama fil hadis, kamar da ya zo cikin hadisi, rawahu shaykhani. Idan ka saki mata har ya kai saki uku, sai ka zo ka kira wani, ka zo ka ce mishi, dala za ka bashi kuɗi ya auri matanka, in ya auri matanka ya je ya sake ta, ya kwanta da ita sau ɗaya ya sake ta, sai ya yarda. To ko an yi wannan auren ta dawo, zina kuke. Shi wancan Annabi ya tsine masa, ya ce bunsuru tsinanne. Kai ma haka. Wani suna yi a hotel. Ba a yin wannan. Khilafar da aka yi shine ita ba ruwanka. Tsiya irin na mata, ta dame ka, ta dame ka, har ta kai saki ya kai uku. Ka zo sakin ya kai uku, kuma hankalinta ya tashi yanzu. Don ita mace dama idan tana gidan miji, shaidan cewa yake yi duk maza na son ta. Sai ta fita sai ta gane ashe kowa ta kansa yake. Ta zauna ta yi wata, ta gama idda, wata ɗaya ta kai 10, wata ya ta shekara 3 ma. Ta buga, ta buga, duk ta kai masa hari sai kauce. Ta kama wannan hari ya kauce. Ta ce to, ko baba, wai ta Fulani suna wasa da abokanan wasansu. Wai ya sha maganin basir ne ko menene ya barke da bayan gari. Sai ce Allah wannan ɗan lafiyar da na rasa ma Allah ka damun da shi. Wai da na rena. To mijin da ta rena ɗin sai ta gama ai dole kawai ita tana so ta koma, ta yi masa waya, ta yi kaza, ta yi kaza. Sai ta kulla a ranta bari ta je ta auri wani ya sake ta koma. A nan an yi khilafa. Wasu malamai suka ce in ta yi haka ta yi haram. In mijin ya sani zina ne, in bai sani ba an yi haram a cikin auren, amma wasu malamai suka ce auren yayi, wasu kuma suka ce auren bai yi ba. Duk khilafa ne na malamai, kuma kowanne akwai madogaran hadisinsa. An gane? To saboda haka idan ya zo ba ruwan mijin, ta ma ta je ta yi aure, da ya zo aka yi auren tana bacci sai ya sadu da ita, to ko ya sake ta ba za ta dawo ba. Ta sha abun maye ta kwanta, ya zo ya sadu da ita ya sake ta, ba za ta dawo ba. Da ƙarfin tsiya ta ƙi, da ƙarfi ta ƙi, ya sadu da ita ba ta so, da ƙarfi ya sadu da ita kuma ta zo ta matsa ya sake ta, ba ta dawo ba. Dole in ya aure ta sai ya sadu da ita saduwa lafiyayye, su yi wasa da son ta da son shi, ya yi sadu da ita, tana da buƙatan shi, na da buƙatanta. Bayan nan in nasu ta haɗa su ya sake ta, za ta iya dawowa gidan mijin. An fahimta? Amma ko ta sha abun maye, ko da ƙarfi, ko tana bacci, duk wannan in ya sake ta ba za ta dawo ba, don Musulunci bai ba. An gane? Saboda haka dole sai Imamu ya kawo, sai an samu wannan. Fa in dallaqaha zawju thani, to na biyun da ya aure ta, bayan ya zo ya aura, sai ta tayar masa da hankali. Babu sanin mijin, shi ma babu saninsa, kaza kaza haka. Har ta taso sai ya zo ya sake ta. Bayan an yi wannan saduwa sai ya sake ta. To fala junaha alaihima, babu laifi a kansu. Ai azzaujatu, ita matan, wa zauju, da mijin, al'ula na farkon, an yataraja'a, su yi komai. Azzaujul awwal Mijin na farko babu laifi su yi kome ilan nikahi, zuwa ga aure, ba'da inqida'il iddati, bayan karewan iddanta, in zanna, in suka tabbata, an yuqima hududullah, za su tabbatar da dokokin Allah. Wa tilkal madhkurat, wa'annan abubuwan da aka ambata muku ya ku mutane, hududullah, dokokin Allah ne. Yubayyinuha, yana bayyana ta, liqaumin, ga mutane, ya'lamuna, masu sani, yatadabbaruna, wanda suke lura su gane. Saboda haka ana karantar da mutane dokokin aure, domin sai da aure ake samun al'umma zauna lafiya. Idan aure bai zauna lafiya ba, aka samu ɗa ta hanyar zina ko aka samu ɗa ta wannan saki, wallahi ina ga muku, malamai suka ce ko Alkur'ani ya haddace ba zai iya zama lafiya ba, sai ya zama tsiya. Ka je kan tarihin Abdullahi bin Sharik. Abdullahi bin Sharik, ka je karanta, an ce sakataren Annabi ne, iya daga cikin wanda suka fi kowa iya rubutu kun banda Sayyidina Ali. Cikin sakatarorin Annabi 10 iya na gaba gaba. An ce matsala ya samu ta gun aure, ta gun uwarsa, sai ta kai yana ja da, yana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam jayayya. Manzo Allah ya ce kaza, ya ce kaza. Bari ga maka, je kan tarihin sa gani. An ce wa kana Allahu ghafurur rahima, sai rubuta wa kana Allahu haliman shakura ƙarshen aya. Manzo Allah ko bai iya rubutu da karatu ba. Sayyidina Aliyu ya ɗauko ganye haka na mangoro ƙato, sai ce, ya Rasulullah, wannan ƙarshen aya ai ka karantar da mu wa kana Allahu ghafurur rahima ne. Yace haka Allah ya saukar mu. Yace ai haliman shakura aka rubuta, kuma a gaba Annabi ya rubuta, bai iya rubutu ba da karatu. Sai ya ce Abdullahi ne ya rubuta, kira mun shi. Manzo Allah ya ce ya kai haka? Yace gyara na maka. Manzo Allah ya ce ni? Yace kai. Yace innal arda lan taqbulaka, yace wallahi ƙasa ba za ta karɓe ka ba duk lokacin da ka mutu. Abu Musa al-Ash'ari ya ce na dinga bin sa, ya bar Madina ma, yace shi ya daina ma addinin ma haka ne. Ya tafi can ƙasar Iraki, can ya je ya mutu wani suƙuru. Yace fara'aituhu manbuzan alal ard, na gan shi in an binne shi sai ƙasa ta watso da shi. Ka duba mu'jizatar Rasul din, an ce aure ne fa. Saboda haka in mutum ya samu matsalar aure, ko liman ya zama sai ya muku tutsu. Bari in gaya muku, ba zai zauna da kyau ba. Ko mai kuka bashi, in ya samu matsalar irin wannan, wala ba zai zauna lafiya ba. Za ga ya ta muku haka, inda ka san tarwaɗa haka zai rinka yi. In kuka riƙo nan ya kubuce nan. Ba zai iya bari a zauna lafiya ba, dan ba ɗan zaman lafiya ba ne, ba ta hanyar sunna fito ba. To in aure bai gyaru ba kuma al'umma ba sa zama lafiya. Saboda haka duk yadda za ku yi da mutum a ce a yi sulhu, a yi haƙuri, a so juna, ya za a so juna kuma aƙida bai zo ɗaya ba, kuma hankali bai zo ɗaya ba, sunna bai zo ɗaya ba? In dai mutum mutumin kirki ne, duk abin da aka ce ga addini ka ba da haɗin kai, ba zai duba kansa ba, addini zai duba. An ga mutum shi kansa yake duba, ƙarya yake yi, ba ta hanyar sunna ya fito. Allah ya tsare. Kullum aka ce addini, addini ce ne a gaban ka. Khalid ya ce ma Umar, wallahi ba na son ka. Ka san ban son ka. Umar ya ce wallahi na sani. Ya ce amma musulunci ya tilasta ni in so ka, domin dan da gaskiya muke yin abu. Me za ku zo ku yi ta faɗa kai da wannan? Akan me? Addini nan na Allah ne. Mu yi haƙuri mu so junan mu haɗa kanmu. Ko ka zo kana ta'assubanci, kana ƙabilanci, kai rabu da shi tubabbe. Kai ma babanka tubabbe ne. In tuba ne, waye ba tuba ba? Sayyidina Abubakar ba akwai ran da ya tuba ba? Ko babu ranar ne? Sayyidina Umar ba ran da ya tuba? Sayyidina Usman ba ran da ya tuba? Sayyidina Aliyu ba ran da ya tuba? Kai waye kai a cikin su? Musulunci ba ruwansa da kabilanci. Bilal baƙi ne, bawa, Sayyidina Abubakar shi ya yantar da shi. Amma manzo Allah yana shiga aljanna sai ya ji karan kafa, sai ya ce Abubakar yi sauri, sai Jibril ya ce leƙa gani. Da ya leƙa sai ga Bilal. Duk duniya idan an shiga aljanna daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Bilal. Baƙi ne, bawa. Amma kuma in aka raba falalan Abubakar 100 bai ɗau ɗaya ba. Saboda haka musuluncin nan ka yi shi kawai ka ba da haɗin kai, ba ruwanmu da kabilanci ba, kabilanci ba addinin musulunci ba ne. Yawa, ba bambanci tsakanin wane da wane. A min ɗum Fullo, ai min ɗum Fullo ai. To wai ba Fullo ba kuma? Ko kuma ni Bazazzagi ne, ko ni Bakano ne, ni Balarabe ne ai. Ko ni Bahaushe ne, ka zama shi a cikin wannan tsiyar. Ce ga rabu da shi tubabbe kawai. Tubabbe. Wallahi wannan ba addini ba ne. Ku zubar da wannan abu, duk mai yin wannan ya daina sallah kawai. Wallahi na gaya maka. Abu Zarri ya aka yi da ya kalli Bilal ya dariya. Bilal ya ce dariyar me kake ne? Ya ce wallahi na ganka baki. Bilal ya je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko lokaci ne? Lokaci yayi? Ko ranar 5. Manzo Allah ya ce Dare me kake yi? A Bilal ce ya ce wallahi na ganka baki. Sai Bilal ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce shi ya ce maka dan baka? Yace kira shi. Ya zo ya kira shi, ce kwanta, ya kwanta, ya ce yi haka da kanka, yi haka. Manzo Allah ce daga kafan ka. Bilal daga, ya ce taka bakin ka, taka, sai nan ya koma nan. Ya ce ya Rasulullah, bakin da yake maka salati ba zan iya taka ba. Manzo Allah ya haka sai kama kuka. Ya ce Abu Zarri, Abu Zarri, Abu Zarri.
Fika jahiliya.
Ya ce wallahi fika jahiliya. Ya ce akwai jahiliya a jikinka. Ya ce kuma kai kaɗai za ka mutu. Ya ce kuma wallahi magana nan da ka faɗa da za a sa a ruwan duniya ba zai shawo ba har tashin kiyama. Ya ce dan ka gan shi baki, kai Balarabe ko? To sai ya shiga aljanna, ce a Abu Zarri zai shiga. Mu cire kabilanci mu zubar da shi, addini muke yi. Yawa, duk lokacin da ka sa ta'assubanci to ka ajiye addini a gefe. Ni nawa ne wannan ba zai yi laifi ba. Shi ya kashe Arewa ba, shi ya kashe mu a Najeriya, shi ya kashe ke kashe mu a Taraba. In dai mu gidan nan ba za su yi ba, duk a rasa. Da na mu je jiha ta musulmi, amma ana shan wahala saboda kabilanci da son zuciyar wasu. Wallahi ko uwarka ko ubanka ka gano ba sa kan gaskiya, ka aje su, ka ɗauki wanda yake kan gaskiya. Shi ne musulunci abin da aka faɗa. Amma lokacin da ka zo ka ce a ni babana, to ka daina sallah kawai. In babanka ya laifi ka bi shi, me za yi? Ya za ka yi da sa'ad? Duk ƴaƴanta ba mai girmama ta. Ta ce ba ta son sunan Annabi, ce zan yanka ki. Ya ɗauko wuka, ta ga lalle zai kashe ta. Ya ta nutsu, ce wallahi kika soki sunan Annabi zan yanka ki. Kuma ba mai kawo mata abinci a yayan sai shi. Shi kansa sai ya tsorata, ya tinkari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka da abin a hannunsa. Kafin ya je aya ya riga shi, wa sai na isa wa alaihi wasallam wa in jahadaka zuwa ƙarshe, ke kai daidai. Saboda haka kar ka duba mahaifinka ko mahaifiyarka ko kabilarka, duba musulunci, shine muke nufi, shi muke so. Ma lokacin da aka zo aka ce ga musulunci, ka zo ka ajiye musulunci, kaje zaka ɗauki babanka ko babarka ko kabilarka, duk a nema duk a rasa. Wallahi azim ka daina sallah, shi ya maka so. Ina gaya maka, ko malam ya ce ba ka yi, to yaudarar ka yake yi. Dan Annabi ya ce baka tare da ni mai ta'assubanci, wanda bai tare da Annabi zai shiga aljanna? To bari ka je ka sha burkutu ka kaɗan more kafin ka mutu. Dama Annabi ya ce duniya sijnatul mumin wa jannatul kafir, ko ba haka ba ne? To ka hana kanka, kullum kana sallah, kana kaza, duk yadda ake yi kai ba ka yi, amma kuma kabilanci ya cika maka imani. To ina imani kake? Ai ya cinye shi. Ka zo manzo Allah ya ce bar nan, to ina zaka je? Ba wuta ba? To mu yi wa kanmu faɗa, mu haɗa kanmu, mu yi haƙuri da junanmu. In dai gaskiya ne, ko akan waye, kai haƙuri a ci gaba. Wallahi kai ma naka zai zo. Allah ka taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Bismillah.
To, alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Yau kuma mun zo matsaya a wannan